To masu kallon mu, kamar yadda kuka gani dai, wannan ita ce mota wanda aka sawa matasa a jihar Kano a gidan damben Mamman Bashar Ɗanliti, a wanda ake fafatawa a Ado Bayero Sakwaya da ke sabon garin jihar Kano, wanda mai girma Murtala Sule Garo, wato wanda yake ɗan takarar mataimakin gwamna a jihar Kano, ya sawa matasa wannan mota. Kamar yadda kuka gani, wannan mota ita ce wanda ya na ɗaya zai lashe wannan mota. Ga kuma mashin kamar yadda kuke gani ga wanda ya na biyu. Ga mashin dai kuna gani sabo kar ga wanda ya na biyu a wannan gasa da ake fafatawa ta matasa. Kuma za a fafata wannan final ranar Ladi 26 ga wannan wata da muke ciki. Ranar Juma'a kuma za a yi semi final, shi kuma 24 ga wannan wata da muke ciki. Kamar yadda kuke kallo dai, wannan ita ce wannan mota ta da ake fafatawa wanda aka zo kusan ƙarshe, wanda yanzu mutum huɗu suka rage, ta Murtala Sule Garo a wannan gidan dambe na Mamman Bashar Ɗanliti da ke sabon garin jihar Kano. To kamar yadda kuka gani dai, za mu tattauna da shi Mamman Bashar Ɗanliti, mai gidan ciyama na gidan damben, ya mana ƙarin haske game da wannan final za a yi da kuma semi final. Mamman Bashar Ɗanliti, muna jiran zuwanka. To masu kallo, kamar yadda kuke gani dai, ga Mamman Bashar Ɗanliti nan, shine ciyaman na wannan gidan dambe, kuma shine kuma ake fafata wannan dambe a gidansa na Murtala Sule Garo, wanda ya sa wannan sabuwar mota ga matasa, wanda wannan dambe ya zo ƙarshe inda aka zubar da mazaje. Yanzu damben ya zo saura mutum huɗu, kuma za a yi semi final, wato dambe na kusa da na ƙarshe kenan, ranar Juma'a 24 ga wannan wata. Sannan za a yi final kuma ranar Ladi 26 ga wannan wata da muke ciki. Mamman Bashar Ɗanliti, kai ne chairman na wannan gidan dambe, kuma kai ake fafata wannan dambe a gidanka, wanda mai girma Murtala Sule Garo ya sa wannan sabuwar mota domin ɗaukaka wannan wasa na dambe. Me za ka ce ga wannan final za a fafata?
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar Najeriya gabaki ɗaya da ƙasa gabaki ɗaya, muna muku barka da lura da mu, kuma muna muku barka da lokaci da ya kawo mu. Allah shi kawo zaman ƙasar mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. To wannan wasa dai ya zo ƙarshe, masoya dambe na Najeriya, ya zo ƙarshe. A ranar Juma'a idan Allah ya kai mu za mu yi semi final, sannan kuma ranar Lahadi idan Allah ya kai mu za mu yi final. Don haka magana ce, muna godiya ga Murtala Sule Garo, muna godiya ga deputy gwamna da kuma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Don wannan albarkacin Abdullahi Ganduje ne muka samu waɗannan abubuwan da magoya bayansa na bayansa suka ba mu wani abu. Kuma muna fatan da cewa duk wani ɗan siyasa ko shugabanni da suke Najeriya gabaki ɗaya, abin da ya kamata su dinga yi, suna taimakawa al'ummarsu, wasansu da ƙasarsu, yadda wasan zai ci gaba.
To misali, Mamman Bashar Ɗanliti, kafin ka nutsu cikin wannan fira ko a taƙaice, wai wannan zarata na matasa da aka fafata wannan dambe, mutum nawa ne suka fafata wannan dambe har ta kaga mutum huɗu yanzu?
To gaskiya na farko an buga wasan nan tsakanin wurin mutum 86, kuma ya rage saura mutum huɗu, guda biyu Gurmaɗa, guda biyu Jamus, guda biyu Arewa, guda biyu Gurmaɗa. Wanda yake Gurmaɗa shine Bagon Zayyanu, sannan kuma Mani Shagon Garkuwa, defending champion kenan, dan shi ya ci bota bara ma daman bana kuma yana nan tsaye. Sannan kuma a Arewa akwai Ramadan, akwai Bagon Inda. Na farko bayan da za a yi wannan zaɓen, za a yi shi Bagon Inda shi zai je ya zaɓo. Idan ya zaɓo, in ya yi kisa, to ɗan Gurmaɗa guda ɗaya ya tafi final direct. Idan kuma an buge shi, to shi ma kuma ɗayan ya tafi final direct. Sannan sai a junansu. Kaga kenan Bagon Inda in ya buge, dole sai sun zo sun yi dambe da shi da Ramadan. Sannan kuma Wurin nema a sai sun yi dambe da Ramadan, sannan wani ya buge wani, sannan ya tada ɗan Gurmaɗa nan da tafi final.
Wurin neman na uku kenan.
Sannan kuma su ma kuma idan an ce idan ɗan Gurmaɗa ne ya kisa ya buge Bagon Inda, to shi ma sai sun yi dambe a junansu a tafi final. Dan final dole ne za a yi dambe. Ba za a ce final ba a je a tara mutane a final a daga hannu, wasan mu ba zai ci gaba kenan ba. Da haka mu a kundi da muka duba magani, ka'ida ne, dole ne in sun kai mutane 10 ko sun kai mutane 20 can da mutum ɗaya, to wannan mutum ɗaya ya tafi final direct, sai dai su junansu su kashe junansu, su ta kashe junansu har a kai an samu wanda zai fito. Saboda shi wannan wasan combat ne, kowa na iya cin, yana iya cewa ni ban yadda ba, dan garinmu daban, garinku daban.
Gidanmu daban, in ka samu kanka za ka kai wa ni ma ka samu kai da dan bawa.
Wato in na fahimce ka, goma a ba su dama kenan in sun bawa junansu, in kuma za su fafata dambe duk kai ba ruwan kai dan kallo ne.
Eh to dama ai haka wasa yake.
Eh.
Idan mu kira su in sun ce sun ba, kuma shi ma mai zai cewa wane ya ce ya bar wane ba.
Mm.
Dole sai ya zo tsakiyar fili ya daga hannunsa ya ce ya bayar, saboda na farko in ya ce ya bar wani za a zo a ce daga baya ai ba mu yadda ba, ai an je an yi munafurci ko an yi wani abu.
Mm.
Ya zo fili tsakiyar fili ya ce ya bayar gaban al'umma ya ce ya ba da, wannan shi yau kansa.
Gaban al'umma. Mm.
Da haka mu abin da muke so muke wata rana idan abin ya kai miliyoyin kuɗi sun ya zama miliyoyi, ya zama da cewa an ɗaga cewa wasan ma kai kanka kai da kanka ba za ka ce ni ba zan bar masa ba, saboda dama ni ma nake kai ma ni ma kake yi.
Mm. Mm.
Shine abin da ake so a combat.
Okay. To misali Mamman Bashir Ɗanliti, wannan gasa da za a fafata wato final da kuma semi final, me za ka ce ga al'ummar jihar Kano na farko kenan, sannan kuma me za ka ce ga su 'yan damben nan wanda suka rage a ƙasa, ga wanda ya nasara da kuma wanda ya samu rashin nasara?
To na farko dai wasa ne wanda za a yi ila mai zafi. Duka waɗannan yaran kowa mai zafi ne, kuma kowanne yana ganin zai iya ci. Mu al'umma da za mu ce al'umma masoya dambe wanda za su zo kallo, to su tabbatar da cewa fa dole wani zai rasa.
Ba ta mai fuska ko bai faɗi ba, ko bai faɗi ba, ko bai faɗi ba, ba ta mai fuska kadara, ko bai faɗi ba, ba ta mai fuska kadara. Ya gaji wallahi, yanzu da wuri kwanta. Na gaya maka kadara gaji, ya gaji, ya gaji kadara, ya gaji, ya gaji kadara, ya gaji. Buga kadara, bai zai faɗi, ka buga dan Allah, ba zai fara kadara, buga ko ba daɗi, ko ba daɗi zare, ba gudu ba. A zai sun sha ruwa. Allah ya kai mu su ba haƙun shafan 'yan sanda, wallahi sai sun zo. Amma idan ba kuɗi ba zan iya ba. Ba zan iya ba. Ka zo ka yi mandula kuma ka ce ba kuɗi ba. Wajen ba za a share hanya. Ta kadara, rura uban nan ka kadara, ta take shi. Yaron nan ya kwari kadara, na nan da Allah shago da ya yi kwari bishi, bishi shago, buga shago kada kare bi shago, buga bishi kadara ya sa ya bari yawa, jibga ma da jibga, jibga ma da jibga, jibga ma, jibga ma da jibga, jibga ma da jibga, ta take shi, bishi, bishi. Ko kai ka tsaya ba ba wannan kwarin bai faɗi ba, ba zai faɗi ba, ba zai faɗi ba kadara. In ka muke 2000 kadara, in dai ka muke 2000 kadara, in dai ka muke 2000 kadara, in dai ka muke 2000, in dai ka muke 2000 kadara, in dai ka kara ka muke 2100, 2100 kadara, 2100 kuɗi ya karu da 200, 2200 kadara, 2200, 2200 kadara. Gura wanda kadara ya mutu, kadara ya gaji. Gura yaron nan ba, wallahi kadara da masauki, kadara ne masauki, wallahi kadara ne masauki, wallahi Allah, kadara ne masauki, kadara ne masauki, kadara ne masauki. Ko kadara gaskiya ya arewa ta kadara, gaskiya ya arewa ta kadara ya ci abinci. Dudu ba kai da dubu ne, ba kai ba, ba kai mashi albasa ba, ba kai mashi albasa ba, ba kai mashi kwakwa ba, ba kai mashi kwakwa ba, ko yaro da koya ba, bai koya mashi kwakwa ba, ya ga tura uban nan kai. La ilaha illallah, kadara, wai wai kadara ta banza, wai kadara ta banza. Ciyama dan liti, dan liti, ina da tambaya. Kai, wanda ya zo na biyu yana da mashin ɗin nan, wanda ya zo na uku yana 100,000, na ɗaya kuma zai hau mota. Motar nan ko ta tsaya a Kano ko ta birnin Kebbi, ko ta tafi birnin Kebbi ko ta tsaya a Kano. Sani ba mashin ko ya tsaya birnin Kebbi ko ta tsaya a Kano. Zama na gwamma wallahi ka tabbar na tsakanin ta saka shi, ta saka shi, ta saka shi, ta saka shi, ta saka shi ya mutu, ta saka shi, ta saka shi ya mutu kuma ba ruwa ba ruwa, ta saka ta saka shi, ta saka shi, ta saka shi, wallahi ta saka shi, ta saka shi da uba ya mutu, ta saka shi dan ba sai yara, ta saka shi, ta saka shi, ta saka shi da gawa, ta saka shi da ramar, ta saka shi ya gaji, ya gaji da fatalwa, ya gaji jaki sha duka saka fatalwa, jaki sha duka ya
Ga dambaran tsakanin ɗan Hausa daga ɓangaren kudu da kuma wato shagon Sanin Gidan Ɗan Kande, wato Fafa kenan daga ɓangaren arewa. Wato wannan dambe-dambe ne mai zafi. Gashi na autan Fafa, gashi na autan Fafa, autan Fafa, autan Fafa, autan Fafa, autan Fafa, gashi na autan Fafa daga ɓangaren arewa. Ɗan Hausa daga gashi nan ɗan Hausa, autan Fafa, ɗan Hausa, ɗan Hausa, gashi nan ɗan Hausa, autan Fafa, ɗan Hausa daga ɓangaren arewa, ɗan Hausa daga ɓangaren kudu, ɗan Hausa kuwa daga ɓangaren kudu, autan Fafa daga ɓangaren arewa. Gashi nan ɗan Hausa daga ɓangaren kudu, autan Fafa daga ɓangaren arewa. Wallahi autan Fafa shi yake sanye da bulun wando, ɗan Hausa kuwa yana sanye da jeans. Gashi nan. Gashi nan an dawo turmi na biyu a wannan dambe. Turmi na biyu tsakanin autan Fafa daga ɓangaren arewa da ɗan Hausa daga ɓangaren kudu. Ɗan Hausa, autan Fafa, ɗan Hausa, autan Fafa. Gashi nan wallahi autan Fafa ya kai hari. Autan Fafa ya kai wani mugun hari. Autan Fafa ya kai wani mugun hari. Wallahi ɗan Hausa ma ya kai hari. Gashi nan a wannan dambe. Ɗan Hausa, autan Fafa, ɗan Hausa, autan Fafa, ɗan Hausa, autan Fafa. Gashi nan ɗan Hausa ya kai hari. Autan Fafa, ɗan Hausa.
Yaƙi sai da makami.
Gashi za su yi amarya.
Hadarin sama maganin mai kabido na mano ɗan mutanen Yinga. Kama maye, kama maye, kama maye mutuwa ɗauki yaro mai ba da mama. Alheri da shiri da ‘yan maza.
Lamola daga ɓangaren arewa da Ibrahim Bahagon Bahagon ɗan Kanawa daga ɓangaren kudu. Ibrahim Bahagon Bahagon ɗan Kanawa Mola Mola. Ibrahim Bahagon Bahagon ɗan Kanawa Mola Mola. Gashi nan Mola Mola, Ibrahim Bahagon Bahagon ɗan Kanawa. Gashi nan Ibrahim Bahagon Bahagon ɗan Kanawa shine mai bakin wando. Mola Mola kuwa shi yake sanye da jeans dogo. Gashi nan Mola Mola, Ibrahim Bahagon Bahagon ɗan Kanawa. Gashi nan an dawo damban tsakanin Ibrahim Bahagon Bahagon ɗan Kanawa. Wallahi Mola Mola, Ibrahim Bahagon ɗan Kanawa. Ibrahim.
Mola mola, bahagon bahagon ɗan Kanawa. Mola mola, bahagon bahagon ɗan Kanawa. Allah ya yi targaɗe da karya amma mai ciniki. Ga da mana ba da ina
Inna lillahi wa Wallahi Mola Mola ya buge Ibrahim Bahagon Bahagon ɗan Kanawa. Wallahi Mola Mola ya buge Ibrahim Bahagon Bahagon ɗan Kanawa a wannan dambe. A wannan dambe Mola Mola ya buge shi.